Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an waye gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Alhamis, 12 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Aisha, ba muka wannan labarai.
To Sarfilu, Isra'ila ta kafa gwamnatin haɗin kai ta gaggawa ta lokacin yaƙi don yaƙar mayaƙan Hamas. Sannan kuma ta girke dakaru 300,000 daura da Gaza, lamarin da ke nuna alamar shirin mamayar wannan yanki na Filastino. Ana sa ran cewa Sarkin Birtaniya Charles na uku zai yi bayani a game da al'amura marasa daɗi da suka faru a zamanin mulkin mallakar Birtaniya a Kenya, yayin wata ziyarar da ake sa ran zai kai Kenya nan da makonni 3. Sannan 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun zaɓi Steve Scalise a matsayin wanda suke so ya zama kakakin majalisar bayan da aka tsige Kevin McCarthy a makon da ya gabata.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta dakatar da ziyarar ibada ta Urshalima har sai an samu zaman lafiya a Kudus.
Cewa rikici ne na addini ko gwagwarmaya ce ta neman 'yanci, sai ce duka biyun ne, domin asalin shi birnin Kudus nan ne garin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Yaqub, Annabi Ishaq.
Haka kuma za a ji cewa wasu Amurka na daga cikin waɗanda aka kashe a har-harin Isra'ila, har ma cikin waɗanda aka yi garkuwa da su.
Na kai shekara 50 ina yankan farce, amma ban taɓa shiga wani layi mummuna irin layin bana ba. Billahi sai akwai bana sai da na fita a yankan farce ₦5 ban samu. Wani ya kira ne ce zo ka yankan farce, wallahi ba wanda ya kira ni har magariba.
Abin da kenan za a saurara a shirin na Domin Iyali kenan da Alheri Grace Abdu za ta kawo mana, amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, assalamu alaikum da fatan an wayi gari lafiya, ga cikakkun labaran duniya. Yahudawa fararen hula 1,200 ne da suka hada da mata da yara har da jarirai suka mutu a harin da Hamas ta kai kudancin Isra'ila a ƙarshen makon da ya gabata. Yahudawa da dama ne wato Yahuda, sannan ya zuwa yanzu ba a gano inda Yahudawa da dama suke ba. A martaninsa, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ba da umarnin a mamaye zirin Gaza kwata-kwata. Ya ce za su katse wutar lantarki da abinci da ruwa da mai ga Filastinawa sama da miliyan 2 da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas. Hukumomin Filastinu sun ba da rahoton mutuwar mutane 900, kana suke ci gaba da mutuwa a zirin Gaza tun ranar Asabar wajen 500 daga cikinsu mata ne da yara. An ci tarar ɗan fafutukar 'yancin ɗan Adam Oleg Orlov dala 1,500 a jiya Laraba saboda samun shi da laifin sukar yaƙin da ake yi a Ukraine. Mataki na baya-bayan nan da ci gaba da wato fatattakar 'yan raji da 'yan jarida masu zaman kansu da 'yan adawa babu ƙaƙƙautawa. Orlov, wanda shi ma shugaba ne a ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam ta Memorial, wadda ta taɓa samun lambar yabo ta zaman lafiya, an yanke mishi hukunci kan laifin ƙaryata sojojin Rasha a fili bayan da ya wallafa wani saƙo a kafar Facebook inda ya yi tir da mamayar Ukraine da aka yi. Wata dokar da aka kafa jin kaɗan bayan da Kremlin ta tura wasu sojoji zuwa ƙetaren kan iyaka ta ayyana hakan a matsayin babban laifi muddin aka yi ta maimaitawa a tsawon shekara guda. An ci tarar Orlov sau biyu saboda laifin shirya zanga-zangar ƙin jinin yaƙi kafin ya fuskanci tuhumce-tuhumce na manyan laifuka. Isra'ila ta shaida jiya Laraba cewa ta kafa gwamnatin haɗin kai ta gaggawa ta lokacin yaƙi don yaƙar mayaƙan Hamas. Sannan a wani ɓangare kuma ta girke dakaru 300,000 daura da Gaza, lamarin da ke nuna alamar shirin mamayar wannan yanki na Filastino. Firaminista Benjamin Netanyahu ya kafa majalisar ƙasar ta yaƙi wadda ta ƙunshi tsohon ministan tsaron ƙasar Benny Gantz, wani shugaban jam'iyyar adawa ta NUP mai tsaka-tsakin ra'ayi, tare da ministan tsaro na yanzu Yoav Gallant, domin su samu damar mai da hankali kan yadda za su fuskanci Hamas bayan da ta kai wa ƙasar ta Isra'ila wani harin bazata a ranar Asabar ɗin da ta gabata.
Wannan tsari na ba sabon ba, inda su ma mambobin majalisar ministocin gwamnatin Netanyahu mai ra'ayin riƙau ke ci gaba da kasancewa kan muƙamansu, ya ɗan kawo haɗin kai bayan da aka kwashe shekaru ana samun rarrabuwar kawuna akan al'amuran siyasa. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan jima kaɗan Aisha da sake da labarai. Kafin nan, gwamnatin Najeriya ta dakatar da ziyarar ibadar Urshalima biyo bayan wato kaurewa fada tsakanin Falasɗina da 'yan ƙungiyar Hamas da sojin Isra'ila. Rukunin masu ziyarar ibadar na biyar a bana daga jihar Lagos da ke ɗauke da mutum 350 ya koma Najeriya lafiya bayan ziyarar sassan ibada yayin da ake barin wuta a yankin Gaza. Wakilinmu a birnin Abuja, Nasiru da Hikaya, na ɗauke da wannan rahoton.
Sun dawo gida da murna, ba da sai ko su ji harbin wucin jirgi, amma ba wanda ya gudu cewa an taba shi ko.
Babban sakataren hukumar ziyarar Ibadan, Rabaran Yakubu Pam, ya ce kimanin mutum 50 ne daga Lagos ba su samu tafiya ba gabanin dakatar da ziyarar. Rabaran Pam ya kara da cewa ziyarar kan shafi cikin Isra'ila da Jordan ne.
Arewacin Israel baya da damuwa, inda an haife Yesu Isa Almasihu da wuraren da ya yi al'adubinsa, ya yi tafiya Galili, wanda ya yi tafiya a kan teku, duk wuraren nan ba su da damuwa masu yawa. Sai ko a baya ne ba wuyan abu ya zo ya mamaye duka, amma a yanzu da nake magana rikicin yana gefe ɗaya.
Babar Yakubu Pam, wannan ya nuna koyaushe za a iya zuwa ibadar nan, babu wani lokaci musamman da ake warewa wajen tafiyar nan kenan.
Kowane lokaci ana tafiya, sai dai mu a commission namu mun sa daidai lokacin Kirsimati da daidai lokacin Easter shine ake tafiya. Tafiya ne wanda za ka iya ka tashi da iyalinka aka je ka yi ibada. Mu kuma mun sa shi a daidai lokacin Christmas, wato mu tuna da haihuwan Yesu, da kuma lokacin Easter a tuna da lokacin da ya mutu.
A nasa sharhin kan fitinar ta Yahuda da Falastinawa, sakataren ƙungiyar Kiristoci rashin Arewa ta Tsakiya, Pastor Simon A.S. Dolly, ya ce cika alkawarin manzanci ne a littafi mai tsarki da ke buƙatar neman sauƙi daga Allah.
Prophecy cikin littafin Ezekiel, Zakariya da kuma Jeremiah. So duk abubuwan da zai ringa faru shi ya sa mu Krista muna mai da hankali na sa baki a wannan magana. Wannan magana na Allah ne, kuma Allah ne zai kawo ƙarshen wannan rigima. Amma bai cancanta a ce mu mu ce faɗan addini ko kuma faɗa na kabilanci ba ne. Wannan faɗa ne na magana yanki da ake kokuwa, wannan ya ce nashi, wannan ya ce nashi. A mu shine Allah ya sa wannan abin ya kai ga ƙarshe.
A gefe guda, malaman Islama na kira ga samun adalci a matsayin hanyar kawo ƙarshen fitinar ta shekaru aru-aru. Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto ya ce fitina ba ta kawo wata riba ga jama'ar da ke zaune a yanki ɗaya tun zamanin annabawa.
Cewa rikici ne na addini ko gwagwarmaya ce ta neman yanci, sai ce duka biyun ne, domin asalin shi birnin Kudus nan ne garin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Yaqub, Annabi Ishaq, nan ne Annabi Yusuf da yan uwansa suka tashi, kai nan ne ma hedikwatar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, inda ya kafa babban mulki wanda ya shafi mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da sauransu. Saboda haka musulmi da kiristoci da Yahuda kowa na da awarci garin nasa ne. Mafita a tunanina game da wannan matsala shine duniya ta mara ma Falastinu baya kamar yadda aka mara ma East Timor da Southern Sudan, a ba su dama su kafa ƙasarsu, a ba su 'yanci.
Kamar yadda Saudiya ke da muhimmanci ga al'ummar Najeriya, musamman ma musulmi, don aikin hajji, hakanan Isra'ila da yankin Falastinawa yake ga musulmi, Kirista da ma masu wata aƙidar da ta saba da waɗannan, dan masallacin Baitul Muqaddas da ke da daraja ga musulmi, Kirista da Yahudawa. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To, a gaida Nasiru da Melika, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Aisha ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Ana sa ran cewa Sarkin Birtaniya Charles na uku zai gana da shugaban Kenya William Ruto a Nairobi cikin makonni 3 masu zuwa. Charles zai bayani a game da al'amura marasa daɗi da suka faru a zamanin mulkin mallakar Birtaniya, a cewar fadar Buckingham Palace jiya Laraba. Yayin ziyarar ta kwanaki 4 da aka shirya daga ranar 31 ga watan Oktoba zuwa 3 ga watan Nuwamban bana, Charles da Ruto za su ziyarci gandun dajin Nairobi National Park, sannan kuma za su halarci wani biki na ƙasa. Ana sa ran mutanen biyu za su tattauna akan matsalolin sauyin yanayi, mahimmancin raya gandun daji da kuma batun aiki tare kan tsaron ƙasa.
Abinda mataimakin sakataren sarkin na musamman Chris Fitzgerald ya faɗa kenan a wani taron manema labarai. Charles ya kuma amsa cewa tarihin hulɗar ƙasashen biyu ya kasance da matsala tun shekaru 10 da suka gabata, bayan da Birtaniya ta biya diya akan irin rashin imani da ya faru a rikicin Mau Mau a shekarun 1950, rikicin da hukumomin Birtaniya ta kashe dubban 'yan Kenya a ciki. A jiya Laraba, 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun zaɓi Steve Scalise a matsayin wanda suke so ya zama kakakin majalisa, muƙamin da a baya Kevin McCarthy, wanda aka tsige a makon da ya gabata, ya riƙe. Zaɓin da aka yi ya biyo bayan kaɗa ƙuri'ar da 'yan Republican a majalisar suka yi cikin sirri. Daga bisani kuma suka zaɓi Scalise a maimakon shugaban kwamitin shari'ar, wato shari'a a majalisar, Jim Jordan. Ya zama wajibi Scalise ya samu amincewar duk 'yan majalisar, inda 'yan Republican suke da rinjaye da ɗan rata na ƙuri'u 221 da 212. Ma'ana, akwai buƙatar su mara wa mutum guda har idan za su samu yawan ƙuri'un da suke, wato ƙuri'un da zai ba su rinjayen da za su iya zaɓen kakakin majalisar. Ba a dai tabbatar ko magoya bayan Jordan za su mara wa Scalise baya ba, duk da cewa dukkaninsu biyu sun ayyana cewa za su mara wa wanda jam'iyyar ta zaɓa gabanin kaɗa ƙuri'ar. A ƙarshe, sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun baiwa babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya sa'o'i 72 ya fice daga ƙasar, saboda zargin cewa an maida Nijar saniyar ware a babban taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi, wanda shugabannin ƙasashen duniya suka halarta a watan jiya a birnin New York. Jami'an sojin na Nijar sun dakatar da amfani da dokokin ƙasar, sannan suka rushe duk hukumomin gwamnatin ƙasar bayan da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, tare da ayyana Janar Abdulrahmani Tchiani a matsayin sabon shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yammacin Afirka. A wata sanarwa ɗauke da kwanan wata 10 ga watan Oktoba, ministan ma'aikatar harkokin wajen Nijar ya zargi Majalisar Ɗinkin Duniyar da haɗin bakin Faransa da yin amfani da wasu dabaru wajen hana Nijar halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniyar mai mahimmanci na watan jiya da sauran tarukan Majalisar Ɗinkin Duniyar da aka yi a Vienna da Riyadh. A sakamakon hakan ne gwamnatin ta baiwa jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Louise Aubin, umarnin ficewa daga ƙasar, a cewar sanarwar. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana rashin jin daɗin shi da wannan lamari, a cewar mai magana da yawun shi Stéphane Dujarric, wanda ya nanata manufar Majalisar Ɗinkin Duniyar na ci gaba da kasancewa a ƙasar domin ceto 'yan ƙasar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Adadin Amurkawan da aka kashe tun lokacin da Hamas ta kai wa Isra'ila hari ya kai 22, yayin da wasu Amurka 17 kuma ba a san inda suke ba a halin yanzu. Isra'ila ta ce 'yan bindigar Hamas sun kashe fiye da 'yan ƙasar ta 1,200 a wurare daban-daban har 20. Ga abokin aikin Muhammad Hafiz Baballe da fassarar rahoton babban wakilin Muryar Amurka a Washington.
Kakakin kwamitin tsaron ƙasa na fadar White House, John Kirby, ya ce adadin Amurkawa da suka mutu a Isra'ila tun bayan har-haren da ƙungiyar Hamas ta kai na iya ƙaruwa. Da yake magana da manema labarai a jiya Laraba, Kirby ya ce ba a san ko Amurka nawa ne daga cikin mutane kimanin 150 da aka ɗauke daga Isra'ila da ƙungiyar 'yan bindigar take riƙe da su a zirin Gaza ba. Tana shirin tattaunawa da Isra'ila da sauran ƙawaye da abokanan hulɗa a yankin game da yadda za a kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su, a cewar Kirby.
There are some countries like Qatar that have open lines of communication with Hamas. So, of course, we're casting the net wide, as you would expect we would. We want to get all the hostages back with their families.
Akwai wasu ƙasashe kamar Qatar da suka buɗe hanyoyin tuntuɓa da Hamas, don haka ba shakka mun buɗe ƙofofinmu kamar yadda kuke sa ran mu yi. Tabbas muna son dawo da duk waɗanda aka yi garkuwa da su ga iyalansu, musamman Amurkawa da aka yi garkuwa da su. Babu wata shakka game da hakan. Kakakin na kwamitin NSC ya kuma ce Amurka na tattauna sosai da Isra'ila da Masar Kan batun ƙetarawar fararen hula daga Gaza, waɗanda suka fuskanci hare-hare da Isra'ila ta kai a matsayin ramuwar gayya ga hare-haren Hamas.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da wannan rahoton. Ana sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60 sai kuma kilo 1,530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka, a lokacin da ake so za a iya zuwa shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 1:15 na dare. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Na kai shekara 50 ina yankan farce, amma ban taɓa shiga wani layi mummuna irin layin bana ba. Billahi lazi akwai bana sai da na fita a yankan farce ₦5 ban samu ba. Wani ya kira ne ce zo ka yankan farce, wallahi ba wanda ya kira wani har magariba.
Tun safe.
Tun safe.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da kuwa wani sabon shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Rahoton Bankin Duniya da kuma na wata taswira da ke bayyana matsayin arzikin ƙasa da ƙasa na nuni da cewa sama da kashi 70% na al'ummar Najeriya na fama da talauci, galibi kuma suna zaune a arewacin ƙasar, musamman waɗanda suke zaune a yankunan karkara. Sai dai binciken da shirin Domin Iyali ya gudanar na nuni da cewa matsin tattalin arziki da ake fuskanta a Najeriya yana tasiri ga masu ƙananan masana'antu da kuma rayuwar yau da kullum ta iyali. Batun da shirin Domin Iyali haska fitila kenan a tattaunawa da masu ruwa da tsaki da wakilinmu a birnin Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, ya jagoranta.
Domin tattauna wannan batu mun gayyato Dr. Abdulsalam Kani, masanin tattalin arziki ne da yake sharhi kan lamuran yau da kullum, musamman abubuwan da suka shafi iyalai da ma jama'a baki ɗaya. Kazalika muna tare da Malam Abdurrauf Musa Salisu, magidanci ne, shi ma zai ba mu bayani akan yadda watakila rayuwa take gudana a wannan yanayi da ake cikin matsin tattalin arziki. Ana ma samun abin da za a kai a sarrafa ɗin, sannan ya ake samu, kuma an sarrafa shi me yake faruwa. Kazalika muna tare da Hajiya Hadiza Suleiman, to ita uwar gida ce. Idan aka kawo mutane magidanta irin su Malam Abdurrauf suka je suka yi fafutuka, su ne za su girka abin a sarrafa shi a tukunya kuma a ce iyalai kowa ya ɗauka. Malam Abdurrauf, zan fara da kai. Wanne hali ake ciki ne? Ana ta cewa fa wai akwai matsala matsi na tattalin arziki.
Gaskiya ne, akwai shi ma.
Ya ake fama da iyalai?
Iyali akwai matsala sosai makwa. Da matsalar nan ba wai mutum ɗaya ba ne, da mai kuɗi da malami da saraki da talaka duk muna ciki, ba wanda ya wuce wannan layin. Yau a cikin waɗanda muke da mu da muke da sana'a ƙarama, musamman kamar yankan farce shi nake yi. Na yi sana'o'i da yawa a baya, amma ban taɓa yarda sana'a ta yankan farce ba, saboda ita ce in na fito in dai na samu to ba faɗuwa ne bare ba nake. Na kai shekara 50 ina yankan farce, amma ban taɓa shiga wani layi mummuna irin layin bana ba. Billahi lazi akwai bana sai da na fita a yankan farce ₦5 ban samu ba. Wani ya kira ne ce zo ka yankan farce, wallahi ba wanda ya kira ni har magariba.
Tun safe.
Tun safe. Amma alhamdulillah na samu abin da zan kai wa gida ta hanyar abokan arziki. Kuma ba tambaya ni yanzu ba ni tambaya, ba zan zo in same ka in ce da kai, Mahmud, da Allah ba ni ₦50 zan sayi gishiri ba. Saboda ta iya yiwuwa ni ina tsammanin kana da ₦5,000, kai kuma ƙarshen ta baka da ₦500. In na tambaye ka ₦50 ka ce baka, ka ga na shiga wani zargi, zan ga kamar hana ni kai. To amma a cikin haka Allah sai ya rufa mun asiri, ban taɓa kwana a gidana ba a girka ba.
In je na fito zan samu. Maimakon da Allah alhamdulillahi wallahi Malam Mahmud, da ina duk abin da zan saya buhu nake siye. Zan sai buhun shinkafa, zan sai buhun alkamin fulawa, zan sai buhun masara, zan komi. Yanzu na dawo da gwangwani nake auna. To kaga irin waɗannan idan ba ka samu yara masu hankali da mace mai sani ya kamata. To yanzu nan muna kallo da yake ni sana'a ta ta yawo ce, za ka je wani gidan ka tara ana rigima. Za ka je ka ga mai shago mai arzikin da ya kai ya zuba shagonsa miliyan 1 misali, bai mallaki abin da zai kai na naira 500 gidansa ba. Bai yi cinikin da zai ci ribar naira 500 gidansa ya ɗauke ta a gidansa ba. Kullum a riba yake iba ya sayar. Riba yake ɗauka ko kuma a cikin kayan in na abinci ne iba ya kai gida, da haka shagon ya ƙare. An zo ana rigima da matar, shi ya sake ta.
Hajiya, ku ne kuke sarrafawa idan su Malam Abdulrahman sun kai, to in ba su kai nan ba ya ake ne?
Ka san ba duka mata aka zama ɗaya ba. Akwai mata, akwai muna mata. Akwai macen da in Allah da in dai matar rufin asiri ce kuma tana ƙaunar mijinta tsakaninta da Allah, to ina ganin ko da wankau asirinta zai rufu. Domin ni ina ganin haka da dama. Za ka ga wata matar, wata ma ba ta da miji, majority matan yanzu duk ba su da maza. Amma za ka ga wata matar ta tsaya tsayin daka, in dai za ka nema to Allah zai baka. Kuma in dai za ka tsaye da zuciyarka ɗaya, in Allah da ba za ka wofanta ba.
To amma magana da ake zaki ga kaman Malam Abdulrahman in sun fita, yanzu ki gaya mana ma ya ma taɓa fita bai samu komai ba. Wani lokacin an samu wataƙila 1,000 ce 2,000. Idan kika je kuma an ce kwanan shinkafa naira, in ya samu 2,000 misali, an ce kwanan shinkafa naira wajen 2,000 ne. Idan ya zo ya ajiye miki dubu wannan kwanan shinkafa, waya akan yi da shi ne?
Eto.
Tun da shi akwai ana buƙatar abin da za a sarrafa.
To, in dai mace ba yara gare ta da yawa ba, kuma in dai har yanzu majoratin mata, namiji ya kawo musu ma kayan abincin munna suke.
Munna kuma?
Munna suke.
Kayan abinci ba kayan haɗi?
Gaskiya ne. Dalili da isa na gaya maka haka, in dai mace tana yar sana'a koya take, aka kawo mata kayan abinci, munna take an kawo mata rufin asiri. Idan ba ta sana'a, akwai matan da zaka ga wannan ɗanyen abincin za su yi a fita su kai su siyar su siyo abin da za su Insha Allah.
Gishiri da sauran da magi.
Sosai kuwa.
Wato in ya kawo kwano ɗaya
Za ta iya fitar da gwangwani huɗu.
A ciki.
In Allah da kaga za ta sai gawayi, za ta sai mai, gishiri ta sarrafa. Ana yin wannan da dama.
Dan dai kowa ya
Kowa ya wadata, asiri ya rufu.
To akwai gidan kuma da yawanci kwano ɗayan ma watakila ba zai isa ba a rana. Ya akan yi da shi misali, gashi kuma kin ce za a ɗebi gwangwani huɗu a je a siyo
Haka ake maleji. Ai yanzu ba duka ake ƙoshi ba, sai ɗaiɗai. Haka za ka ga an dafa an bayar dai kad dai a ce an kwana haka ba abinci.
Dakta, a manhaja ta tattalin arziki da nazarinsa, ga inda 'yan Najeriya, wannan shine samfuri na yadda galibin 'yan Najeriya za ka iya cewa abinda kuke cewa average suke ciki.
Na gane. Na gane.
Wai a nazarin ku na tattalin arziki, a wannan yanayin kuka, tunda akwai abin da kuke cewa theory. Mu wai a wannan yanayin muke a Najeriya yanzu? Idan muka yi la'akari da abubuwan da Malam Abdulrahman da Hajiya Hadiza suka dan ba mu samfur na abin da yake faruwa a galibin gidaje a Najeriya.
Nan kawai abin da zan soma mana da shi, idan ka kalli al'ummar Najeriya kamar yadda baba ya so mai mana shimfiɗa, za ka ga kowannenmu matuƙar ba wani babban attajiri ne mutum a Najeriya ba, kowa ya gamsu da cewa al'ummar Najeriya da na sama da matsakaita da na tsakiya da na can ƙasa, a kowane mataki 'yan Najeriya suna cikin ƙuncin rayuwa. Kuma yana da kyau mu sani cewa kada mutane kai tsaye mu riƙa alhakanta wannan abin da cewa ai iya matsalar janye tallafin man fetur ce ta samu a wannan matsalar. Ba wannan ba ne, domin kan mu manta kafin a janye tallafin man fetur, dab da wannan gwamnatin da ta tafi sun faɗi cewa Najeriya Kaso 67 na al'ummar Najeriya matalauta ne. Kaga mutane miliyan 133 tun kan a janye tallafin man fetur. Tun kafin a janye tallafin man fetur, waɗanda ba su da aikin yi a Najeriya, magana muke akan mutane miliyan 23 da wajen 700,000. Mutane kan mu manta.
Amma nan za mu zo nan gaba. Za ma kai mana magana akan rashin aikin yin nan a manhaja ta falsafar ilimi. Me ma ake nufi aka ce wane bai da aikin yi? Za mu zo gaba dora.
To yawa, so abin da nake faɗa shine mu sani cewa wannan yanayi da ake ciki abubuwa ne da dama suka yi ta taruwa. Kaga dai abin da ake ce inflation, tsadar kayayyaki.
Hauhawar farashin kayayyaki.
Gwamnatin ta zo ya gota kaso 20 tun kafin ta zo.
To sai ku kasance tare da mu mako mai zuwa domin jin yadda wannan abubuwan suke shafar zamantakewar iyali. Muna godiya ta musamman ga bakin namu Dr. Abdulsalam Kani a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke birnin Kano da kuma magidanci Malam Abdulra'uf Musa Salisu, sai kuma uwar gida Hajiya Hadiza Suleiman da madugun zaman Mahmud Ibrahim Kwari da kuma Dadi Balewa da ya daidaita sautin shirin. A madadin su duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan.
To madalla, kafin mu kai ga mu na gaba ga wannan saƙon.
Nakasa. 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 Ba kasawa ba.
Saurari shirin da ke mai da hankali akan batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Shirin Na Ƙasa wata mahaɗa ce ta baje kolin mutanen da ke da tawaya. Lokaci ne na ganar da duniya irin gudunmuwar da wannan rukuni ke bayarwa a ayyukan ci gaban al'umma. Sai a kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka da misalin ƙarfe 8 na kowace ranar Alhamis domin sauraron waɗannan zaratan mutane a shirinmu na hantsi.
To sai a kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba. Dole kuma ka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a takaici.
A takaicen, Yahudawa fararen hula 1,200 ne da suka hada da mata da yara har da jarirai suka mutu a harin da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ƙarshen makon da ya gabata. Sannan ya zuwa yanzu ba a gano inda Yahudawa da dama suke ba. A martaninsa, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ba da umarnin a mamaye zirin Gaza kwata-kwata. Ya ce za su katse wutar lantarki da abinci da ruwa da mai ga Falastinawa sama da miliyan 2 da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas. An ci tarar 'yan ɗan fafutukar 'yancin ɗan Adam Oleg Orlov da dala 1,500 a jiya Laraba saboda samun shi da laifin sukar yaƙin da ake yi a Ukraine. Mataki na baya-bayan nan da ci gaba da fatattakar 'yan raji da 'yan jarida masu zaman kansu da 'yan adawa babu kakkautawa. Isra'ila ta shaida jiya Laraba cewa ta kafa gwamnatin haɗin kai ta gaggawa ta lokacin yaƙi don yaƙar mayaƙan Hamas. Sannan a wani ɓangaren kuma ta girke dakaru 300,000 daura da Gaza, lamarin da ke nuna alamar shirin mamayar wannan yanki na Filastino. Ana sa ran cewa Sarkin Birtaniya Charles na uku zai gana da shugaban Kenya William Ruto a Nairobi cikin makonni 3 masu zuwa. Charles zai yi bayani a game da al'amura marasa daɗi da suka faru a zamanin mulkin mallakar Burtaniya, a cewar fadar Buckingham Palace jiya Laraba. A jiya Laraba, 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun zaɓi Steve Scalise a matsayin wanda suke so ya zama kakakin majalisa. Makamin da a baya Kevin McCarthy, wanda aka tsige a makon da ya gabata, ya riƙe.
To madalla, masu raro baki ɗaya abin da ya sau kenan a shirinmu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu sake da wani sabon shirin wanda ya ƙunshi shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba. Domin sake jin wannan shiri da masu sauran shirye-shiryenmu da suka gabata, sai a ziyarce mu ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu kan amadadin Aisha Ma'azu ta na gabatar da shirin da kuma Dadi Balawi wanda ya haɗa fara ba da umarni, har ma da injiniyan mu na yau Jonah Cummins. Daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel da na gabatar kuma nake cewa sai Allah haɗa mu in an jima kaɗan da hantsi. Salamu alaikum.